Dan uwana Alhaji, yar uwata Hajiya, Allah ya karɓi aikin hajjin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokacin da za a yi jifa, ya kamata ka san yadda ake jifa. Ka ɗauko duwatsu ka wanke su, wannan bai zo ba, ba a wanke duwatsun da za a yi jifa da su. Sa'an nan kuma ba a yin jifa da gima-giman duwatsu, ko kaga wasu suna jefa takalma, wasu suna jefa lema, wasu suna zage-zage, wai suna zagin shedan, suna jifan shedan. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take faɗi, ta ce an shar'anta ɗawafi ne a ɗakin Allah da sa'ayi da jifan jammurori don a wanzar da ambaton Allah a bayan ƙasa. Saboda haka ana son idan ka je, ka je a natse, ka guji cunkoso, ka guji turereniya, ka je ka sanya kafaɗarka ta hagu tana kallon garin Makka, kafaɗarka ta dama tana kallon tantunan Mina. Sai ka ɗauki duwatsu matsakaita. Na farko ka ce bismillahi wallahu akbar ka jefa, sauran ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma so samu ka matsa kusa, kar ka jifa a can nesa, balle ka jefi mutane ko ka ji wani ciwo. Kuma abin da ake so lallai dutsen ka ya faɗa wannan kwasfar. Idan dutsen ka ya faɗa kwasfar nan, lallai dutsen ka zai kai inda ake son ya kai. Sa'annan kuma a fatanmu Ubangiji tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin mu gaba ɗaya. Amma tabbas ka nisanci cunkoso, mata ku nisanci cunkoso ko jifa daga nesa. Za ka ga wani ya je ya ja daga baya ya zo a guje fu sai ya jefa, wani ya ja daga baya ya zo a guje fu sai ya jefa. Abin ba drama ba ne, ba wasa ba ne, ba wasan kwaikwayo ba ne, ibada ce. Ka yi ko da baka san hikimar da aka ce ka yi ba, ka yi dai abin da ake so da kai, ka miƙa wuya, ka je a natse, ka jefa duwatsunka ɗaya bayan ɗaya, ba ka kwashi duwatsu da yawa ka jefa ba. Sa'annan kuma ba ka jefa manya-manyan duwatsu kana yi kana zagin shedan cewa kai kana jefan shedan. A'a, wannan ba haka ba ne. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.